Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 46. Kuma na san ba za ki so ganina cikin tashin hankali ba. Ta maza ta ce, yo to ina fa? Da haka sai na kashe bakin Ruwaila a kan ɗauko min wani labari ta kawo min. Na ƙara haihuwar ɗa namiji muka samu, na roƙi Ado ya sanya min sunan babana. Ya ce min to, sai kawai ranar suna na ji yana faɗin sunan yaro Yahaya. Ban ce mishi komai ba tunda shi ma uban nawa ne, Baba Yahaya. Kuma ya yi matuƙar jin daɗin takwaran da Ado ya yi mishi. Don tasowa ya zo har Dabai wai ya zo ganin takwarar shi. Ran nan ina tare da yara a aji karatu muke yi saboda wunin na ranar Lahadi ne. Tun safe kuma Ado yana gida sai da ya yi azahar ya fita. Don haka ni ma da muka yi azahar ɗin sai na ce mu shiga ajin zuwa la'asar, sai mu fito mu yi sallah, su taya ni aikin abinci. Muna cikin karatun sai ga wani yaro ɗan maƙwabta da nake kira Baba saboda sunan shi Sirajo. Ya shigo da sauri sai da ya gaishe ni sannan ya ce min, Goggo, wai kin yi baƙo, wai a gaya miki wai yayanki ne daga Bauchi. Yana yi min maganar cikin wani yana kamar tsoro ko kunya. Jin da na yi ya kira Bauchi ya sa ni nuna mishi ƙofar baya na ce mishi je ka ka shigo min da shi ta waccan ƙofar. Ya ce min to. Ya tafi ya dawo ya zuba min ido kafin ya ce Goggo, ƙila ma fa ƙarya ne. Na yi murmushi na ce je ka dai ka shigo min da shi. Na ci gaba da tsayuwa a wurin don ganin wanda zai kawo min ɗin. Ai kawai sai ga shi ya shigo min da Yaya Ibrahim. Yana gani na ya zube a ƙasa wai ni yake gaisarwa, gaisuwar girmamawa. Sannu Yaya, sannu dai, ina wuni, yaya aka ji da mu? Zuba mashi ido na ina kallon shi. Gaba ɗaya ya yi baƙi-baƙi ya gama ruɓewa ko'ina a jikin shi. Tabo ga wani ƙaton yanka ya raba goshin shi biyu. Yau kuma ni kake kira Yaya? Na yi mishi tambayar don in hutar da shi girman da yake ta ƙoƙarin bani. Sai kawai na ji ya ce, au Baba Baba ki yi haƙuri, ai mancewa na yi nake kiran ki Yaya. Sallamar yara na ji na bar Hasiya na ce ta kula min da girkin na je na buɗe wa Yaya Ibrahim ɗakin baƙi. Na sauke shi a ciki, na kai mishi abinci da na sha, na kuma zauna don mu gaisa da shi gaisuwa irin ta 'yan uwantaka. Yana kai lomar abincin bakin shi ya sake canza min suna. Anty ai baki san abin da ya faru da ni ba. Ai hatsari ne na rantse miki. Anty in ban da da rabon za a sake shan ruwa a gaba ai da yanzu babu ni. Ai mota da ta faɗi da mu ai ni kaɗai na tsira. Shi ne na ji waɗannan raunukan ga ma wani ko warkewa bai yi ba. Ya kwance min wani shafcecen ciwo a ƙwaurin shi babu ko kyan gani. Tausayin shi ya matuƙar kama ni. Sannu Yaya Ibrahim, na soma gaishe shi. Kan ka ce meye wannan ya lamushe abincin da na kawo mishi. Na fita don in ƙaro mishi sai kawai na zo na samu wai har ya fara barci. Don haka na koma na ci gaba da aikin abinci na cikin zuciyata dai tausayin Yaya Ibrahim ya fi komai damuna. Ko ina Baba yake ko suna tare bari ya tashi daga bacci sai in tambaye shi. Wajen ƙarfe 5:30 Ado ya dawo gida, da sauri na je na same shi na gaya mishi albishirinka. Ya ce goro. Na ce mishi su Yaya Ibrahim da tun da suka tafi ake cewa ba a taɓa jin ga wanda ya ce ya gansu ba. Ya ce i. Na ce to ga shi nan yau ya zo. Yana ina? Na ce ga shi can yana bacci a ɗakin baƙi. Ba ga ciwuwukan da ke jikin shi ba, hatsarin mota suka yi. Ya ce ayya, ya wuce ya shiga can cikin ɗakin. Ni ma amsawar tashi ta ban haushi. Na juya na nufi kicin ɗin tsakar gida wanda nake aiki a ciki. Ban yi aune ba, ban san yadda aka yi ba sai kawai na jiyo ihu mai tsananin firgitarwa. Na zare ido tare da kasa kunne don ƙoƙarin tantance daga ina ihun yake fitowa. Ban gane ba, daga ina ne Hasiya? Cikin natsuwa na ji ta ce min wataƙila Baba ne yake dukan baƙon nan, don na ga ya shiga ɗakin da dorina a hannun shi. Da gudu na nufi ɗakin, ban san yadda aka yi ba ganina kawai na yi a kwance kan Yaya Ibrahim, na rufe shi da jikina. Gigitaccen ihun da na kurta shi ne ya fahimtar da Ado har da ni a dukan da ya yi. Ado yana haki yana tambayar shi mai ya kawo ka gidana? Ni ma ka zo ne ka yi min abin da kuka yi wa ubanku? Hannu biyu na saka na rufe baki na zaro ido jikina sai rawa yake yi, saboda tsoratar da na yi da irin zagin da Ado yake yi mishi. Amma ko a jikin shi. Muna da gadon ku ne? Uwarku ce 'yar uwata ita ma ba ta takowa inda nake balle ku. Fita ka ba ni wuri ɗan iska. Na maza na ce ni ɗan uwana ne wurina ya zo. Na soma kuka don ban taɓa ganin duka da wulaƙanci irin wanda Ado ya yi mishi ba. To nemi inda za ki kai shi, ki kai shi. Amma in kika bar min shi a gidan nan kin san ni da kyau. Lokacin da zan turo NDLEA su kama shi ba za ki sani ba. Sai dai kawai ki neme shi ki rasa. Kuka sosai na soma yi na ce mu tafi Yaya Ibrahim. Tunda ɗan uwana ba zai iya zuwa wurina ba, ai ni ma ba ni da wurin zama.
Ya ce i ba ku da shi ku je. Ibrahim ya ja ya tsaya, a'a anty ba zan zo in same ki a gidan mijinki in kashe miki aure ba, ki yi zamanki kawai, bar ni in tafi. Ai ni kaɗai ya kora. Na ce a'a tare ya kore mu. Na tasa Yaya Ibrahim a gaba muka fita muka bar gidan. Ado ko Baba Yahaya ban ɗauka ba saboda zuciyata ta kai matuƙa wajen zafin wulaƙancin da Ado ya yi wa Ibrahim. Ba shi ya yi mawa ba, ni ya yi mawa. Tunda ɗan uwana ne, wana ne, ubanmu ɗaya. Mu kuma da ya zauna a namu gidan rayuwar 'yanci ya yi babu wanda ya wulaƙanta shi. Har mun shiga mota mun zauna muna jiran direba ya zo mu tafi, sai ga Baba Tanimu da saurin shi yana bin motocin da ke lodi, yana leƙa cikinsu. Har ya zo kan tamu, yana ganina ya ce fito, fito nan. Muka fita muka bi bayan shi. Ba ki kyauta min ba, ko kaɗan ba ki kyauta min ba. Ban taɓa sanin ba ki ɗauke mu iyaye ba sai yau. Gabana ya faɗi jin maganar tashi. In kin ɗauke ni matsayin uba ba za ki yi min haka ba. Na soma yi wa Baba Tanimu kuka saboda jin abin da yake faɗa. Yaya za ki fita ki bar ɗakinki da sunan ɓacin rai, ba ki sanar da ni ba, wato na yi kaɗan ko? Har muka isa gida bai bar maganar ba. Cikin zuciyata na yi nadama da na tuna mai babban allo ya gaya min cewar Hajiya Kubura ba ta taɓa tsallake shi ta je ta kai ƙara gun nata iyayen ba, saboda ta yarda shi ɗin ubanta ne. Muna shiga gida Ado muka fara gani zai fita da Baba Yahaya a hannun shi. Mutumin banza mutumin wofi. Wato ban isa a zo wurina ba sai ka yi hukunci da kanka. Wato ni ban isa ba. Wato in ban da yarinyar nan Hasiya ta yi hankali ta zo ta gaya min, da sai kawai iyayen yarinyar nan su ganta a gida, ni ban san komai ba. To ina amfanin girman nawa kenan? Ka yi haƙuri Baba. Ado ya ba shi haƙuri, ya haɗa mu ya yi mana faɗa, ya kuma hana Ado korar Yaya Ibrahim. Ya ce mishi wurina ya zo ba wurin shi ba, ya bar shi tunda ɗan uwana ne. Muka dawo muka zauna amma ni da Ado ta ciki na ciki. Ran nan da daddare muka yi mummunan tashin hankali ni da Ado. Ya yi min wulaƙanci irin wanda bai taɓa yi ba. Ai ke ba ki san kowa ba sai kanki, shi ya sa ba ki san girma da darajar kowa ba in ba naki ba ne. Ba a bakinki na ji labarin irin lalacewar da Mama ta yi ba, har kina gaya min wai waɗannan mazaunan na Mama da take jujjuyawa tana tafiyar taƙama duk sun zagwanye sun zama kamar fata ko tsumma. Sannan ina zaune ni Adamu ina zaune a inda kika amsa wayar da Atika ta yi miki tana ba ki labarin Mama ta faɗi har ta samu stroke tana asibiti. Ba ki ji kunyata ba bare tsorona kika buɗe baki kika ce wa Atika ke duk abin da zai samu Mama ba zai dame ki ba, inda abin da zai tsaya ne a kanta ita kaɗai, ba zai shafi 'ya'yanta ba. Yaya Habiba ta koma ɗakinta aka ce miki eh, kika ce to madalla. Kina nufin don na ƙi rabuwa da ke kamar yadda Mama ta yi min umarni, shi kenan hakan yana nufin ba na son ta, ko ba na ganin girma da darajarta? Idanuwan shi suka bayyanar da ɓacin rai mai tsanani, wanda ya yi dalilin da na yi magana na ja bakina na yi shiru, saboda a yanzu tsoron abin da zai taɓa lafiyar jikina nake yi, na kuma san na saki baki na faɗi maganganu iri-iri a kan Maman a gaban shi. Ban taɓa sanin ba sa yi mishi daɗi ba sai yau. Raina ni kika yi ya sa kike iya faɗin mugun abu a kanta a gabana? Ko kuwa ke ɗin kin manta ne cewa ita ɗin madadin uwa take a wurina? Shiru na yi ban iya ce mishi komai ba. Ibrahim ba zai zauna mini a gida ba na gaya miki. Don ba za su nakasa min 'yar uwa su yi sanadin shigarta cikin musibar rayuwa ba, sannan su zo min gida su zauna don suna gadarar ga ki a gidan. Inda ba su lalace ba, inda ba su mai da kansu haka ba, ba abin da ba za a yi ba, babanku zai rinƙa yi mata abin da yake yi mata a yanzu, wai har yana gaya wa mutane ita ɗin macuciya ce. Shi da ita wa ya cuci wani? A ina aka ce wa namiji ya bari mace ta. Da sauri na katse Ado. Na ce a'a yaya haka? Me babana ya yi maka? In an yi wa Mama kan in ƙarasa ya wanke ni da mari. Ai ba za ki sake zagin ta a gabana ina kallon ki ba, ai kun riga kun ƙure ni. Yau ma Baba Tanimu ne ya raba ni da Ado. Kwanaki kaɗan bayan nan ma aka sake masifar. Ado ta ishe ni. Na je na kai ƙarar shi wurin Baba Tanimu. Ya haɗa mu ni da shi duk gaba ɗaya bayanin a kan Ibrahim ne. Baba Tanimu ya ce to ki bar shi mana kawai ya kore shi. Ba 'yar shi ce ta haife shi ba? Na ce a'a Baba, ba wurin shi ya zo ba. Wana ne, su ne 'ya'yan babana manya, ba a san inda ɗayan yake ba. Shi ya zo wurina a kore shi? In shi ma ya tafi bai sake dawowa ba fa? Na yarda tunda gidan shi ne ya sa mishi ƙa'idar zama. In bai bi ba shi kenan, amma ba kora ba. In an bar shi ma in ya ga zai tafi sai ya tafi don kanshi.
Baba Tanimu ya ce gaskiya ne, ka sa musu ƙa'ida ita da shi in ba su bi ba ni zan kore shi ba kai ba. Ado ya ce za a rinƙa salloli 5 da shi a masallaci. Baba ya ce ko ba ka nan zan sa maka ido kan wannan. Ban yarda kuma a sha ko da sigari ne ba a cikin gidana, balle wani abin da ya fi sigari. Kina ji Baba Tanimu ya tambaye ni, na ce mishi i Baba. Sai me kuma? Ya sake juyawa wajen Ado, Adon ya gyara zama ya ce, zama kawai zai rinƙa yi a gida ban da fita, in kuma ya ƙi ya fita to kar ya dawo. A haka maganar ta ɗan lafa, ni kuma na tasa Yaya Ibrahim a gaba. Kullum ina kaffa-kaffa da shi, ina tsoron kar ya yi abin da za a ce ya yi laifin kora, tunda maganar tana gaban Baba, ba zan iya jayayya da shi ba. Kwanaki kaɗan da ya yi yana tsare a gida sai da jikin shi ya canza ya soma yin kyau. Ran nan na nemi Yaya Ibrahim na rasa, ban gan shi ba, ba ya cikin gida ba kuma lokacin sallah ba ne, balle in ce yana masallaci. Ban isa in buɗe bakina in tambayi wani shi ba, don kar maganar ba a gan shi ba ta je har kunnen Ado ko Baba su ji. Don haka na ja bakina na yi shiru. Na yi ta leƙe-leƙe ko zan hango shi har dai na haƙura. Ina zaune tsakar gida sai ga shi ya shigo. Layi yake yi, na yi salati mai ƙarfi ya waiwayo ya kalle ni. Anty Humaira kawai kin gane, ki rabu da wannan mugun mutumin mu da zan na yi maza na tura shi ɗakin shi na tura mishi abincin shi, wanda sakwara ne da miyar taushen da aka yi da kayan ciki da busasshen kifi. Na ja ƙofar na rufe shi a ciki ina ta addu'ar kar Ado ya dawo ya ce ina yake. Washegari da asuba Ado yana fita masallaci da yake yana fita da wuri, tun kafin kiran assalatu na yi maza na tashi na je na shiga ɗakin Yaya Ibrahim. A kwance shame-shame na same shi ya yi fulo da sakwarar da na miƙa mishi, ko loma ɗaya bai yi ba. A tsorace na tashe shi ya wartsake na nuna mishi abin da ya yi shi ma ya tsorata. Na sa shi ya yi wanka kafin ya fita masallaci aka yi sallar asuba da shi, ya shigo gida ya gyara ɗakin nashi. A haka ina zaune da Yaya Ibrahim kullum ina kaffa-kaffa ina kuma addu'a har na yi sa'a zaman yau ya miƙe ya soma wartsakewa daga abubuwa masu yawa. Nutsuwa ta soma zuwar mishi har dai daga baya ya yarda ya koma makarantar addini da ta boko. Ado ya yarda da zaman shi a gida, ya saki jiki da shi ya soma jan shi zuwa gona da ma wuraren harkokin shi, har ma daga baya yake iya tura shi ya wakilce shi kan lamura masu yawa. Shekaru 10 sun cika daga wannan rana ta daidaituwar al'amuran Yaya Ibrahim. Shekaru 15 kuma kenan na aurena da Ado, auren da ƙaddara da rabo na abubuwa masu yawa suka tilastawa Mama yin sa don shi. A yau ni ɗin mahaifiyar 'ya'ya biyar ne cif na Kawu Ado, cikinsu akwai namiji guda ɗaya Baba Yahaya, sai kyawawan 'yan mata guda huɗu. Umama ita ce ta farko sai Baba Yahaya bayan shi ne kuma muka samu Zainab da Khadija da Faɗima.